Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 177. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya inda muke ce muku. Shi ko Daɗi Hajiya Basiriya yake kallo kawai, sai dai bai ce mata uffam ba. Ita ko ta nutsu waje guda, idanuwanta rusuna a ƙasa. Zufa ga baki ɗaya ta jiƙe ta ta firgita. Nana muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Dan ba ƙaramin tashin hankali take jin kanta a ciki ba, musamman da idanuwan da suka gane mata tsagwaron bala'in da ke a cikin idanuwan Daɗi. Haka Yazid ya tashi mota suka wuce suka bar ta a wajen da dakta da ta gama rikicewa. Dan ita kanta a yanda ta ga fuskar Daɗi da Yazid ta san ta shiga uku. Sauri-sauri ta koma cikin gida. Kayan da ta shiga haɗawa, don wallahi gara ta bar garin. Dama yaranta biyu duk suna boarding school ne. Mijinta kuwa yana wajen aiki a Niger State. Daga ita sai mai aikinta. Gudu-gudu ta sallami mai aikinta ta fito. Har lokacin Hajiya Basariya na tsaye. Ko kallon inda take bata yi ba, ta shiga motar ta ta baɗe Hajiya Basariya da ƙura ta wuce abinta. Gudu ba na wasa ba Yazid ya yi zuwa asibiti. Don kan su iso Daɗi ya kira family doctor ɗinsu. Aiko babu ɓata lokaci suna shigowa aka ɗauki Husna da jini ya fara zubar mazuwa ciki. Kafin ka ce mai likitoci har uku sun rufu a kanta. Karon farko hawaye masu zafi suka zubo a fuskar Daɗi. Babbar rigarsa ya sa ya share su ba tare da ya bari Yazid ɗin da ke faman kai kawo ya gani ba. Daidai nan kira ya shigo wayarsa. Ko da ya duba sai ga Ammi ce. Ɗagawa ya cikin danna damuwarsa. Ammi da hankalinta ke tashi ta yi masa bayanin Nazifa fa na cikin mummunan yanayi gaskiya. Ya kamata su dawo gida a kai ta asibiti. Don ita ma sabuwar da alama ta ji ciwo a ƙafa don ta gagara taka ƙafafunta. Sai da Daɗi ya ja numfashi ya fesar kafin ya fara yi ma Ammi bayani a natse. Asiya, ku ɗauko ta zuwa asibiti ku same mu. Don mu ma muna can, Huzuna ce babu lafiya. Cikin sallallami Ammi ta ce, "Huzuna kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ta? Lafiya fa muka fita da ita wajen Idi." Daɗi ne ya ce mata, "Asiya, sai kun zo kawai." Daɗi ya faɗa yana yankewar baya son ya yi doguwar magana ma. Abubuwa sun masa yawa sosai a wannan tsakanin. Kawai dai don yana da tawakkali ne da ƙarfin hali. Ba ƙaramin tashin hankali wannan waya ta saka Ammi ba. Da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta je ta sanar ma Hajiya Yaya. Ita ma sai hankalinta ya tashi har da yaran duka. Yanzu kam ga baki ɗaya suka fito don zuwa asibitin. Sai dai duk da hakan halin da Nazifa ke ciki ko a jikinsu. Balle sabuwa da ƙafa ta kumbura ta yi dam. Kuka ma ta kasa yi, sai hawaye kawai ke bin kumatun ta, azaba ta ishe ta. Abu kamar wasa yana neman zama gaskiya. A Abuja kam kiran da maɓera yi masilla a waya shine ya ceci Mami da Haula a hannunsa. Babu ko kunya ya ɗauki Haula suka je bayi wai za ta taya shi wanka. Sai wani lallashinta yake yi tsabar iskanci, abin da bai taɓa yi mata ba. Suna shiga Mami ta kinkima akwatin kayanta da ta haɗa masulle kadarorinta cikin sanda, ta buɗe inda ta ajiye ki ta ɗauka. Ƙofar ta buɗe ta fice tana haɗa hanya kamar wadda ta fara shiga buguwar maye. Tana fitowa cike da sassarfa ta nufi hanyar gate. Sai dai ko rabin compound ɗin ba ta yi ba yaran maɓera suka tsare ta da bindiga. Abin ya gigita ta da mamaki. Dan a sani da ta yi masa can baya shi dai ba ɗan fashi ba ne, sannan ba ɗan daba ba. A ina ya samo waɗannan tiƙa-tiƙan yaran da bindigogi haka? Ba ta da mai bata amsa sai ma ta sake ta da suka yi zuwa sashen Abba. Har kuma su huɗu kamar waɗanda suka kamo ɓarayi. Kwada suka iso falon baƙi da aka tsare su Abba sai ta tsuru-tsuru tana kallon kowa. Su ma kallon nata suke yi, musamman ma Abba, babban yaya AA da yaya Pozan. Duk da dai allurar da aka yi musu ta kashe musu jiki. Kai da ka kalli idanuwan zaratan mazan kasan duk uban da suka damƙa sai ya daina numfashi. Ummu kam kanta a ƙasa yake tana ta addu'a. Haka masu Manal addu'ar suke yi. Duk da Manal na kusa da AA, don duk barazanar da suke mata daga ƙarshe dole suka bata ta koma kusa da shi. Saboda ƙiri da muzu ta nuna musu sai dai su kashe ta wallahi. Mabera da ke kallon Mami da wani irin ƙasƙantaccen yanayi ya wani kwashe da dariya.
Cike da gadara ya ce ma yaransa, "Ku hankaɗo min ita gabana." Ai ko hankaɗo ta ɗan suka yi. Nan ta durƙusa a gaban maɓera da ke zaune a kujera shi ɗaya ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ga kayan ciye-ciye an jera masa like wani sarki. Tsabar wulaƙanci ƙafa ya sa ya ɗago haɓar mami da ke gurfana a gabansa, kamar wata ƙasƙantacciyar baiwarsa. Daga babban yaya har yaya Fauzan da AA idanuwansu kawai suka limshe. Zukatansu kam tafasa suke yi. Ji suke a ransu idan suka damƙi mutumin nan ba za su taɓa barinsa da numfashinsa ba. Yadda mami ke kallon maɓera ga ƙafar riƙe da haɓarta sai maɓeran ya tuntsire da dariya. Dan wallahi sai abin ya masa shuga. Cike da iskanci ya kalli mami ya ce mata, "Kamila, Kamila, ke har kina da ƙafar guduwa ashe? Kin manta na gaya miki zan dawo? Kin manta na taɓa faɗa miki bana barin bashin gaba? Kin manta na faɗa miki ba a cin amana ta? Kin manta na faɗa miki kina da ajiyar da kika yi a duhu? Kuma zan dawo miki da ita. Kin manta na faɗa miki zan warware miki aiki a daidai gaɓar da kike murnar cin nasara? Amma duk kika toshe kunnuwanki a tunaninki duk labari nake baki ko? Kamila, baki san wane ne Junaid ba. Kaɗan kika sani da abin da zan iya yi. Ko kina tunanin ‘yar damar da na baki da ‘yar ƙofar da na buɗe miki ta shiga jikin Fatima har wani abu ne daga cikin abin da na iya ko sirrina? Kin yi kuskuren fahimta gaskiya. Sannan ƙuruciya ya kwashe ki matuƙa. Ki tambayi mijinki da kika guje ni domin sa ki ji. Zai gaya miki wane ne ni. Duk wayan Aliyu da zafinsa da kike gani shi ba komai ba ne a kaina. Dan na dama shi na shanye. Karanmu na baya ma akan abubuwa da yawa ban raga masa ba ballanta ne ke sha-sha-sha 'yar gidan matsiyata fakirai. Cikin zafin rai mami cikin ƙasƙantaccen kallo ta kalli maɓera ta ce masa, "Kai ne matsiyaci fakiri Junaid. Sannan idan kana tunanin ka iya taka Aliyu a baya, ai ni baka taka ni ba. Sai ma na zame maka raina kama, tunda a bazata na kai ka ƙasa. Ƙasan da ta saka ka ka ɓoye kanka tsawon shekaru. Ai da kai tataccen ɗan iska ne kamar yadda kake faɗa, ba guduwa za ka yi ka ɓoye ba sai yanzu za ka dawo ba. Zama ya kamata ka yi mu fafata. Amma da yake na fi ƙarfinka. Amma da yake na fi ƙarfinka. Sharin da ka koyar da ni na fika ƙwarewa na ɓoye kan kuma ka ɓoyo. Na kuma auri Aliyu Darma har da ribar aure ga sunan zaratan mazaje har guda uku. Wanda a yanzu idan aka barka da Ajwad kaɗai da ke ƙaramin su wallahi sai dai buzinka. Ka kuwa duk abin da za ka yi a yanzu banza yake ma a wofi dan ni ce na ci wannan wasan. Tas! Kake jin saukar mari mai masifar ƙara a fuskar mami. Har sai da bakin ta ya fashe. Dariya ta tana goge jinin bakin nata idanuwanta akan maɓera ta ce masa,
A banza dai, don na riga na yi maka illar da ko me za ka yi a yanzu? Tamkar wanke ciwo ne da ke ruwa ne. Kawo kuwa a banza tun da dai an riga da an samu ciwon. Ko da za a wanke sa don neman waraka dole ne a juri zafi da raɗaɗinsa. Wawa butuli da bai san halacci ba.
Eh, ke kuma me za a kira ki idan shi butuli ne Kamila matar Darma? Sille da ke shigowa ya faɗa, gaba ɗaya juyawa suka yi suna kallonsa. Banda mami da ko ganin fuskar Sille ba ta ƙaunar sake yi. Don haka ta banza da shi bata ce ufan akan maganarsa ba har ya ƙaraso inda suke. Ƙafa ya sayi da ki bayan mami ta kife akan ƙafafun babansa. Wata dariyar ƙeta maɓeran ya saki yana faɗin,
A a a a a sai Junaid ɗan Junaid kuma ɗan Kamila. Da sauri Sille ya ce,
Ba, ka daina haɗa ni da wannan azzalumar matar. Wallahi da ana iya mai da baya ta dawo da ba zan taɓa yadda ne zaman wata 9 a cikin wannan matar har ta haifo ni ta kai ni bola ta yadda ba.
Da wani irin bugun zuciya kowa ya kalli mami. Ita kuwa jikinta sai ya kama rawa, amma ta yi ƙoƙarin hana kanta hakan. Sai ma yi ma maɓera da ɗansa wani irin kallon tsana da take yi. Su kuwa wani banzan kallo suke mata a kaikaice. Sille ne ya ja tsaki tare da faɗin,
Ba, wai me muke jira ne? Kawai mu tattara abin da ya dace mu yi gaba. Ka san muna da ayyuka a gaban mu ai. Shi dai gado na gashi nan ta tattaro min. Eh, kuɗin bankin ta kawai za ta juye min.
Maɓera ne yake ce da dariya ya ce masa, "A a a a son, o su ne ta ɗauko za ta gudu kenan." Sille ne ya dalla mata harara ya kalli mahaifinsa ya ce masa, "Sha sha shabba su ne, ta ɗauka mu irinta ne masu aiki da zuciya. Mu da brain da heart muke haɗawa a ayyukanmu wawuya, wato heart brain." Dariya maɓera ya sosai tare da ba Sille hannu suka tafa. A karo na farko Abba da ya nutsu a nazarin komai ya zuba ma maɓera da mami idanuwa sosai. Cike da nutsuwa ya ce masa, "Junet, me ya kawo ka gidana?" Murmushi maɓera ya da gyara zamansa yana fuskantar inda Abba yake ya ce masa, "Yauwa mai darma, irin wannan tambayar ya dace kai min tun asali tun fari. Da ba mu kai a wannan matakin ba ai. Na zo ne a bisa dalilai huɗu. Na farko a kanka da ɗaukar fansar bashin gaba. Na biyu wajen wannan munafukar matar taka mai fuska biyu. Don dole ne ita ma ta amshi sakamakon aikinta da cin amanata da ta yi. Na uku kuma, fansar ɗana Ra'is da ɗanka ya illata. Na huɗu, babban ɗana kuma ɗan matarka Kamila ya ɗauki fansar zaluncin da uwarsa ta yi masa na haihuwarsa ta yadda shi a bola. Bayan ko ni ubansa ban sani ba." Ɗa na Kamila kuma kai ne ubansa? Cewar Abba cikin mamaki. Maɓera ne ya tare numfashin Abba ya ce masa, "Ƙwarai ma kuwa Darma. Dan ni ne nan na aiko Kamila jikin matarka Fatima saboda kai ta ci amanata. Eh, sannan kuma ita ɗin karuwa ta ce don har da riban hakan ta samar min gashi nan Junet ɗan Junet. Idan kuma ta isa ta Musa ga ta nan ai. Sannan kai da kanka ka rantse idan ka same ta a cikakkiyar budurwa don Allah. Ni na san ka, na san halinka. Ka rufe wannan sirrin ne kawai saboda wani dalilinka." Gaba ɗaya su Manal dukar da kawunansu suka yi gaban na faɗuwa. Ya yi Fauzan kam hawaye ne masu zafi suka shiga ziraro masa don shi yana da rauni. Babban yaya da AA kam da yake suna da zuciyar jaraba. Launin idanuwansu ne kawai suka sake sauyawa. Maɓera ne ya gyara zamansa ya ci gaba da faɗin. "Dole ne ka san komai a yau yanzu yanzun nan don ni kotuna mai adalci ce. Ba na cutar da kowa sai wanda ya cutar da ni. Ba na taɓa kowa sai wanda ya taɓa ni. Ko waɗannan sauran da ka ga na gurfanar a nan, na yi hakan ne saboda zuri'arka ne. Amma masu laifi kai da Kamila da ɗanku Ajwad ne kawai za ku amshi hukunci na. Sai Hajiyan Turai ita ma idan ta kama." Babu wanda bai maimaita sunan Hajiyan Turai a zuciyarsa ba, tare kuma da juyawa suna kallonta. Nana ko matsawa ta daga kusa da ita, maɓera ya ci gaba da faɗin. "Sai dai ba a nan ba, don dole ne a fara biya na diyya a kanku, don haka son a tattara mun su zuwa mota ba mu da isasshen lokaci. Uwar nan taka ta ɗauki kayan nan da kanta kuma." Da sauri Sille ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Ba, ka daina kiran wannan matar da babata za mu ɓata mana eh ka fita mana." Dariya maɓera yake ce da ita tare da faɗin, "Na daina ɗan ba. Allah ya huci zuciyar maza oya, za mu iya tafiya." Bin kowa na falon da kallo ya yi, ƙarshe sauke idanuwansa a kan Manal. Nan ya wani kafe ta da idanuwa yana lashe baki. Wani banzan kallo Manal ta yi masa cike da tsiwa ta ce masa, "Ka kalli ubanka ɗan iska tsinanne ɗan wuta." Ai kafin ta rufe baki yaransa sun yi kanta da bindigogi sun zagaye ta har AA da ke kusa da ita. Sille ne wani shegen murmushi da gyara tsayuwarsa. "Eh, kin burge ni, dan ina son tsayayyar mace mara tsoro. Yanda mijinki yake haka kike, ba. Idan an gama shari'an nan ina son yarinyar nan a matsayin ganimar yaƙi." Dariya maɓera ya sanya haka Sille. Yayin da AA ke musu wani irin zazzafan kallo, tabbas ba don allurar da suka yi masa ba babu fashi a wannan gabar sai wani ya mutu a cikinsu. Manal kam kai tsaye ta kalle shi ta ce masa, "Ɗan akuya jaki ni na fi ƙarfinka wallahi. Kai insha Allahu da wannan hannun nawa zan kashe ka a yau ɗin nan." Salut ɗinta Sille ya yi ba tare da ya amsa maganarta ba.
Sai ma wata dariyar iskanci da yake yi. Haka aka tattara su ga baki ɗaya aka yi waje da su. Su AA ba su iya tafiya ba, don haka yaran Maɓera suka ɗauko su. Nana da Hajiya Turai suka kama Sahiba da azaba ta ishe ta. Sa'abba na ji na gani Maɓera da yaransu suka kwashe su a motoci. Ba don an fi ƙarfinsu ba, sai don bindiga da aka zagaye su da ita. Ga yaransa an karya musu garkuwar jiki da allurar da bai san wace irin allura ba ce. Ga maganganun Maɓera da abubuwan Mami sun tsaya ma kowa a zuciya da ruhi. Ba a bar gidan da su ba sai da aka rufe musu idanuwa. Haka motoci suka fito a jere kai kace a halin gidan ne za su fita wata ziyarar sallar. Mai gadi da masu gyaran nama da tsautsayi ya afka kawai aka bari a gidan bayan an musu dukan tsiya. Lokacin da motocin suka fice ko iya ɗaga hannu wani baya iya yi a cikinsu saboda da kuwa. Wasu ma sun suma don wahala. Tafiya sosai motocin ke yi da su Abba ba tare da su Abba sun san inda aka dosa da su ba. Sai dai tun kunnensu na jiya musu kai kawon motoci da tafiya akan lafiyayyen titi. Har suka fahimci a hanyar wani jeji suke. Tafiya mai zurfin gaske suke sannan suka iso wani gurin da ba san ina ne ba. Umarnin cire ƙyallen da suka saka musu suka ba su. Haka suka shiga cirewa musamman su Manal. Su AA sai da aka cire musu su. Haka ma Abba da suka saka mu hankof sai ka ce wasu jami'an tsaro, ni ko na ce 'yan iska. A cikin su Abba babu wanda hankalinsa bai tashi ba da ganin inda aka kawo su ba. Daji ne iya ganin ka babu wani alamu na motsin mutane ko ƙauye a kusa. Sai gidan laka guda ɗaya tal a wajen da alamu suka nuna sun daɗe suna amfani da shi. Zagaye da gidan mutane ne da bindigogi kamar waɗanda suka je gidansu.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada zaki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi gaskiya. Duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada zaki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.